إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a 6 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 33 cikin jirgin karatuka da ake gabatar muƙaddimar littafin a shari'a ta al-Imam al-Ajurri, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun kuma shine karatun hadith a tauhidi addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa kadai dan da awarsa. Da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna bayani ne game da wannan takarda da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya sha karantawa a matakaiya daban da fara karatu, kamar karatun Sharhu Sunna, karatun Alfurqan, wurare daban-daban yakan karanta don jaddada wa mutane cewa fa ba mu da wata ɓoyayyar manufa in ba abin da ka jirga bakinmu ba. Kuma ga su manufofin namu, ga sanan su ne muke karantawa. To jiya mun karanta wato fakara ko lamba ta uku a cikin wannan abin nan manufa na da'awar salafiya din. Za mu tashi na huɗu inda ya ce malam: ihya'ul manhaj al-ilmi al-islami as-sahih wa izalatul jumud al-madhhabi wa ta'assub al-hizbi alladhi saytara ala quli kathir min al-muslimina وأبعدهم عن صفاء الأخوة الإسلامية النقية، امتثالا لأمر الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واجتنابا لما نهى عنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم في قوله: ما لي أراكم عزين، ولقوله عليه الصلاة والسلام: كونوا عباد الله إخوانا. Wannan fakara ta manufa daga cikin manufar da awar salafiya shi ce ihya'ul manhaj al-ilmi, rayar da tsarin ilimi, koyansa da koyar da shi, al-islami, wato ilimi na addinin musulunci, as-sahih, wanda yake ingantacce. Daga cikin manufanmu akwai ƙoƙarin yin haka ɗin, shine rayar da ilimin addinin musulunci wanda ke mai nagarta, ma'ana ba gurɓataccen ilimi ba, kuma ba a bisa koyi da yadda aka ga ana yi ba. Tsarin za mu yi shi tsari na musulunci. Idan muka tashi buɗe makarantu, wato yadda ake karantar da maza haka za mu karantar da mata, ma'ana suna kowane za a ba su mahimmanci wajen karantarwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan idan mun tashi karantarwa ba za mu cakuɗa maza da mata ba a karantarwarmu. Idan mun tashi karantarwa kuma ba za mu cakuɗa maza da mata ba. Sannan za a sa sutura irin wadda ta dace da addinin musulunci. Wani daga cikin tsarin. Sannan littafan da za a karantar da ilmomin za mu ba da priority akan wato abin da ya shafi aƙida, tana da priority a tsarin ilimi na salaf. Sannan kuma da abin da ya shafi ilimi na furu'a.
Tauhidi da saura da ibada da sauransu. To daga cikin manufa akwai rayar da ilimi, ya tsarin karantar da ilimi na addinin musulunci. Kun ga kenan za ku samu makarantunmu sun sha bamban da mene da yawa da sauran makarantu. Da haka muke ganin da yawa makarantun ma da ake gudanar da su a kurakurai suke tafiya. Ina fatan fahimta. Kaga mu a tsarin mu nan, hatta yara yan nursery da primary, mu a makarantar mu ta Albani Science Academy, mata daban, maza daban. A primary ma, nursery da primary, sashin su ma ba ɗaya ba ne, ɓangaren ma daban, ɓangaren daban, hannun riga ne. Wannan shine tsari, ba za mu cakuɗa su ba. Ina fatan fahimta. A ce wai kuma wani abu zai biyo baya ba. Jama'a, kun fahimci abin ko? Da haka za mu kantar da aƙida. Ba yadda za ka samu karatunmu ba a sa littafi na aƙida ba. Shi yasa muka sa wannan littafi. Za a sa Ɗariƙo Salihina, na'am. Za a sa Riyadu Sali, na'am. To wannan mu'amala ce. Za a sa littafin Umdatul Ahkam ko Minhajul Muslim, na'am. To amma ba su kenan ba. Za mu ba da littafi kyakkyawan kula akan aƙida. Za a sa Kitabu Tauhidi, za a sa Usulul Salasa, za a sa kaza da kaza. Ina fata kun fito wani abu. To sai malam ce kuma izalatul jumudil madhhabi. Sannan daga cikin abin da muke ƙoƙari mu 'yan salafiya shine kauda wa musulmai daskarewar mazhaba. Mutum ya kafe kaf a cikin mazhaba, ya ce ata fau ita ce daidai kawai, idan ba a bi ta ba an shiga uku. Ina fatan fahimta. Sai mutum ce maka ana maliki wa wasiyati linnasi. Allah ji kamala Albani, ko ba haka ba? Ana maliki wa wasiyati lil nasi an yata maliku. Ina fatan fahimta. Mutum ce shi ba malike ne, wasiyar shi kuma shine kowa ya zama dan malikiya, duk duniya ma a daina kowa sai malikiya. Wancan kuma ce mene? Wa ana shafi'i wa wasiyati lin nasi an yata shafi'u. Ni dan shafi'iya ne, duk wanda ba shafi'iya ba matsala ne. Hambali kuma ce mene? Ana hambali wa wasiyati lin nasi an yata hambalu. Hanafi ce wa wasiyati lin nasi an yata hannafu. Sha ba za mu kantar da wannan ba. Muna so a kau da wannan daskarewar mazhaba din, cewa a'a, mazhabobin nan kowace akwai gaskiya, akwai kurakurai a cikinta. Wannan shine magana ɗaya. A cikin mazhaban maliki akwai daidai sosai, akwai kuma abubuwan da suke kurakurai ne. To daidai din sai aikata, kurakuran sai aje gefe. Shi yasa mu a nan muna kantar da littafan da aka kanta na fiqihu a makarantar mu ta Darul Hadith Salafiya, la fiqihun malikiya da fiqhin shafi'iyya, Hanafiya ne da sauransu, har ma hambaliya muna karantarwa. Ina fata mun fahimci wannan abin. Durar Bahiya agil fiqh ne da gina akan mazhabin shafi'iyya. Durar Bahiya muna karantar da shi a nan. Muna karantar da tun daga qawaidi, ahlari, ishmawi, Iziya, risala, askari, duk ana karantarwa a nan wajen, illa masha Allah. To amma ba mu ce sai malikiya ita ce kaɗai daidai ba, ba mu ce shafi'a ita kace daidai ba, hambaliya ba wadda mu ce ita kaɗai ce daidai. To waɗanda suke kafewa cewa su mazhabar ita ce kawai za ta kawo solution, to shine ba mu da wannan ba. Za mu ce a wannan Allah ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da dalili akan haka ba. Allah bai ce mu yi malikiya ba. In kuma akwai inda Allah ya ce ai malikiya, mun na so a nuna mana. Abinda Allah ya ce mana shine mene? Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, aminu billahi wa bi rasulihi. Haka ne ko? Ku yi imani da Allah da manzansa. Wa idza du'a ila Allahi wa rasulihi li yahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna. Munafikai kenan. In aka ce ga Allah ta nawa, ga munafikai suna kau da kai a wannan abu. Abinda Allah ya dora mu akai shine mu ba Allah, shine Qur'ani, mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu manhajin salaf akan wayannan abubuwa din. Amma an yi musulunci kafin a haifi Imam Malik da shekara 90 da wani abu kafin a haife shi. Da haka za ka ce mana dole sai an yi malikiya. To musulunci wanda suka zo kafin Malik ya matsayin shi kenan? Kuma a lokacin da Malik ke raye akwai malaman da ba su gaza Imam Malik ilimi ba, ba su bi Imam Malik ba. Me matsayinsu kenan? To a haka kuma shi ma Imam Malik ya tadda wasu malaman kamar Abu Hanifa, shi ma sai bai bi nashi malamin ba.
Shafi'i ya karatu wajen Imam Malik, me yasa bai bi Maliku ba? Ko ya yi kuskure? Ahmad bin Hanbali ya karatu wajen Shafi'i amma bai bi Shafi'i ba. To akwai mazahib da yawa da ake da su, waɗannan dai su ne ambatan su ya saura ake abin nan. To yanzu ka ce mutane dole sai an yi mazhaba, har ma ta kai ga ka zagi hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka wulaƙanta su. Kai, matsala tana da girma fa, Allah, matsala tana da girma. Ina ishara zuwa ga misali akan jumudul mazhab Dr. Ahmad Gumi. In baka taba ganin jumudul mazhabi da ake magana ba, to ka ɗauki Dr. Ahmad Gumi, zai baka kyakkyawan misali me ma'anar jumudul mazhab, daskarewar mazhaba, aka ce sai a mazhaba guda ɗaya. Yanzu shi a wajen shi duk ga nan ba sai ba magana an mai ƙarya ko ashari, duka kuna jin shi a rediyo tafsirin yana ko abubuwa gashi nan. Ya wulaƙanta Abu Hanifa, ya wulaƙanta Shafi, ya wulaƙanta Ahmad bin Hanbal, ya wulaƙanta su Imam Bukhari. Ya ce wai bayan Maliku, hadisan da Maliku ya ɗiba ya zubar a bola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun ga irin wannan ko? Shi ke sa Ibn Hazm azai sai ce waye kuma Maliku, waye Maliku? Ina fatan fahimta. Yanzu dan kuka ne mai ja uwa jifa. Da haka sai ga Ibn Hazm ya rufe ido kaf, ya tassa Malikun a gaba. Malikun wani sabon annabi ne, Malikun kaza kaza. Amma in ba haka ba, ya za a ce wai ga hadisan manzon Allah karar ingantattu akan matsala, saboda mazhabin Malikiya ko Maliku bai tafi akan wani abu, ka ce wai a watsar da wannan hadisai? Wai aiko mana? Allah bai aiko mana Imam Malik ba. Wanda aiko shine Muhammadun Rasulullah. Kuma Allah ya taskace mana duka abin da annabi ya faɗa, alhamdulillah, suna nan a taskace. Ina fata mun fahimci wannan abun. To daga cikin manufar da amu ta 'yan salafiya, muna faɗa da daskarewa mazhaba. Shi yasa zaka ji gumi yana yawan zagin 'yan salafiya. 'Yan salafiya su ne munafukai, za a gansu da gemu, za a gansu da kaza kaza. Allah kyauta. Sai mu durƙusa mu ce munafukan suna da yawa, dan babanka shi zai fara zama farko kenan, ko ba haka ba? Shi ne magana, don baban shi da gemu muka san shi da kuma ɗagaggen wando, kuma shi ya ce mu yi aiki hadisin nan. Ko ran Asabar jibi ka je kaza, zai ce maka karatun hadisi da aiki da shi shi ɗaya an zama lahiya ga musulmi. Uban ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi ɗaya an zama lafiya ga musulmi, ɗan kuma ya ce karatun hadisi shine bala'i ga musulmi. Wani za mu ɗauka? Na uban za mu ɗauka dattijan arziki mutumin kirki, ko wannan ruɗaɗɗen ɗan ruɗaɗɗe? Ina fatan kun fahimci wannan abun. To da haka masu mana sharri cewa ba ma son malaman mazhaba ko muna faɗa da fiqihu, to suna mana sharri ne, ƙarya ne. Domin mu ba ma ƙarya, ba ma mujamala, muna kan littafin fiqihu. Amma fa ba za mu zo fiqihu ya ce kaza ba, annabi ya ce kaza, fiqihu ya ce haka ba. Me da wannan magana? Ba ku misali, idan kai ka bara Allahu akbar, ina fatan fahimta, me ake yi? Za ka ɗora hannu a ƙirji. Hadisai sun zo annabi yana ɗora hannu a ƙirji, sahabbai sun zo suna ɗorawa, Maliku ya ruwaito. Amma a mazhabin Malikiya sai aka ce mene? Sai ka saki hannunka. To a nan wanne za mu ɗauka? Wanda mazhabin Malikiya ta ce ko wanda annabi ya yi ya karanta sahabbai suka yi? Ina fatan fahimci wannan abin. Idan muka ce mu saki na annabi mu ɗauki wannan, kamar fa muna cewa Maliku sabon annabi ne, risalar shi ta shafa ta manzan Allah. Ina fatan fahimta. To a nan sai mu ce a'a, wannan magana ta malam mazhaban nan kuskure ce, ga ta manzan Allah ita za mu ɗauka. Kai ma ɗan mazhabar sai mu ce ka aje wannan na mazhabar, ka riƙe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna fahimta? In ka ɗora hannun haka a Malikiya sai aka ce sai ka fara mene? Alhamdulillahi rabbil alamina. Amma mu kuma ya tabbata a sunna hadisai barjik du'a'ul istiftahi da ta'awuzi da basmala sun ce ba za ka yi ba a Malikiya. Maliku bai fahimci wannan ba. Ga kuma hadisai daga manzon Allah lafiyayyu. Sai.
Sai mu aje hadisan manzan Allah, sai mu ɗauki maganar Maliku. To mu je lahira, in Allah tambaye mu ya kuka ibada, sai mu ce na Maliku muka bi. A wallahi ko kuskure ga nike na manzan Allah, in riƙe hadisin manzan Allah, in kuskure riƙe maganar Maliku, wallahi in kuskure. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To da sauran misalai da yawa haka kuma. Ba muna faɗin Malikiya ne saboda ita ce muke rayuwa da ita a nan Najeriya, amma dukkan mazhabobin akwai inda suka ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba na manta ba, Ibn Mulaqqin har littafi juz'i guda ɗaya ya kawo wurare, ko dai Ibn Mulaqqin kawo Bulqini, amma na fi Ibn Mulaqqin yake ce wuraren da malaman mazhabobin da yawa suka yi fatawa, fatawa ta saba, ta ci karo da hadisin manzon Allah. Kun tuna hadisin da aka zo Imam Malik ya ce aka tambaye shi tsefa hannu in an yi alwala, ya ce bai da wani karatu akan wannan, yana ganin ba sai an tsefa hannu ba. Nan take ɗalibin shi Ibn Habib ya ce mishi a akwai hadisi muna da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maliku ana dawa sai ya ce to ɗazu ba mu da hadisi ne, yanzu muka samu hadisin manzon Allah, fatawa ta canza. Idan Malikun aka mai hadisi zai taka fatawa shi, kai kuma menene naka baka tashi ba? Da haka ba ma kira zuwa ga daskarewar mazhaba, wanda irin wannan daskarewar mazhabar ba wai Malikiya ne kaɗai suke da shi ba. A 'yan Shafi akwai daskararru, a 'yan Malikiya akwai daskararru, akwai Hanafiya akwai daskararru, a Shafi'iya akwai daskararru. Ya danganta daga inda kake rayuwa ne. Wannan matsalar ta sa an yi lokacin da Alharamul Makki, masallacin Ka'aba, ana sallah, musulmi na sallah, ɗan uwan kana kallo, ba za ka yi sallah ba. Saboda mene? Ba wai dan ya yarda ba, saboda shi dan Malikiya ne, kai kuma Shafi'iya. Idan dan Shafi'a ya gama, sai dan Hanafiya zo yayi. Haka suke fa. Ma'ana mimbari har ran Juma'a mimbari huɗu ne: akwai mimbarin Shafi'iya, akwai na Malikiya, akwai na Hanafiya, akwai na wannan abun. Haka sallah huɗu ake kowace azhar guda huɗu, kowanne na suke bi. A ina wani ke a cikin addinin Musulunci? Ba shi a Musulunci. Ina fatan fahimta. Kai, akwai lokacin da wasu ƙasashen mutanen Japan suka zo za su musulunta, suka zo bayan sun musulunta fa, 'yan mazhabobi suka zo suna rikici a kai. Wannan ɗan Shafi'a ce shi fa Shafi'iya za a yi, ku sabon musulunta kakwai da ku Malikiya. Ina fatan in Malikiya ce kakwai da ku Shafi'iya, sai abin ya ruɗe sababbin musulunta fa. Har kamar sirar da shine wani malamai suka rubuto takarda aka aiko maka cewa me hukuncin bin mazhaba ɗin nan. Sunan tambaya, littafi aka rubuta, halil muslim multazimun bi ittiba'i mazhabi min al-mazahib al-arba'a. Littafi ne guda ɗaya cewa shin wajibi ne musulmi sai ya wata mazhaba guda ɗaya cikin mazhabobin guda huɗu? Malamin ya kawo cewa sai an bi mazhabar ma bid'a ne, ba magana wajibi ake ba, cewa ma sai an mazhaba menene bid'a ne, domin ba ta a zamanin manzan Allah, ba ta ga zamanin sabai, tabi ai ba a sani ba, tabi tabi ne ba su santa ba. Yanzu ka ce wai shine ma wajibi. Da haka musulmi, madadin mu je muna faɗa da juna, kai ta kai ga mu a rikicin mazhaba ba, hawan zai ce fa wai tambaya ke, shin dan Shafi'iyya ya halarci aure yar Hanafiya? Kun san kai wannan ga bala'i. Dan Shafi'a wai ya halarci aure me ka musulmi ba? A sai a ce eh to babu laifi, zai iya aurenta amma a matsayin Ahlul kitabi. Ina fata kun fahimci wannan masifa din. To mu 'yan Salafiya muna ƙoƙarin izalatul jumud al mazhabi, kawar da daskarewar mazhaba, ka ce sai mazhaba ka kawai. Ina fatan fahimta. Wa ta'assub al hizbi, da makalewa ƙungiya, 'yan ƙungiya. Kana da ƙungiya, kai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen Jos, kai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen Kaduna, kai Fitiyanu, wannan kuma Ahababu, wannan kuma Jama'atu Nasarar Islam, wannan kuma sai kowa sai ce a shi in ba fa mazhabar shi aka, in ba fa ƙungiyar shi aka shiga ba fa an bata. To wannan ta'assubanci na mazhaba muna ƙoƙarin faɗi da mutane, a'a, ba daidai ba ne ka riƙe wata ƙungiya ka ce a tafau sai an yi ta za a zauna lafiya. Ina fatan fahimci wannan abu.
Kamar da muke ganin abubuwan da ke faruwa kenan. Da yawa mutanen da suke faɗa da Malam Albani saboda bai shiga ƙungiyar Izala ba ne. Ahlus sunna ne su ma, amma me laifin Malam Albani shine bai shiga ƙungiya ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma fa suna da yaƙini abin da ke karanta sunnan manzon Allah ce, hadisai ingantattu ke karantarwa. Da haka ko karatun shi ba za a sa gidan talabijin nasu ba. Saboda mene? Saboda ba ɗan ƙungiya ba ne. Sai a ɗebo ruɓaɓɓun karatuka da ba su taka takara ya karya sun karya ba, wanda ba kai kusa da shi sai a ringa sawa. Ina fata an fahimci wannan abin. In abu ya samu wani in ba ɗan mazhaba ba ne, shikenan ba ruwansu. In ba ɗan ƙungiya ba ne kai. Idan kuma ya samu ɗan ƙungiya ko da masharranci ne, sai a lallaɓa. Yanzu ka ɗauki wannan Dr. Gumin, tuntun muke magana a kai, shi ma Malam Albani tuntun ke magana akan wannan mutumi ɗin. Amma tun da ya intima'i da ƙungiya, kaga shi kenan ya zauna lafiya, sai da ce abin da yake ba daidai ba ne, muna mai fatan addu'a Allah ya sa gyara. Me yasa sauran musulmin ba za ku yi masa irin wannan fatan addu'an ba, sai ɗan ƙungiyar ku? To kun ga wannan ta'assubanci na mazhaba, kaga ya rarraba kan mutane. Wannan ya ce sai mazhaba shi, wannan ya ce sai ƙungiyar shi. Shine sai malai ya ce allazi saydara ala quli kathir min almuslimina, wanda wannan jumudi mazhabi da wannan ta'assubi hizbi ya samu saidara, ya samu dafewa da samun linzami akan kwakwale da hankulan da yawan musulmai. Kai dan wace mazhaba ne, to shi ke dan uwanka. Dan wace ƙungiya ne, to shi dan uwanka kawai. Sai malai ke cewa abadahum an safai ikhwa, wanda hakan ya nisantar da su daga mene? Wato tsantsar yan uwantaka al-islamiyya ta musulmi, ta musulunci annaqiyya tsabtatatta, imtithalan li amrillahi ta'ala azza wa jalla, saboda ƙoƙarin bin abin da Allah madaukakin sarki ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kar ka ku rarraba. Ina fatan fahimta. To yanzu ba wai kafa ƙungiya ne laifi ba, maza ba ba ne wa'annan laifin, amma ta'assubanci da jumudi shine matsala ɗin. Mu shine muke kaudawa. Duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne musulmi, yana cikin ƙungiyarka baya cikin ƙungiyarka, maza ba ka ɗaya ba maza ba kuɗe ba, sunan shi ɗan uwanka musulmi. In dai musulmi ɗan uwan musulmi ne, da haka duk haƙƙin da musulmi yake da shi yana da shi a kanka. Kaka ce a to amma matsalar ka kawai kai ba ƙungiyar mu ɗaya ba, shi ke an samu matsala. Ina ukhuwa da Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, Allah ya ce mene? Ba'dhum awliya'u ba'd. To ina wilaya tsakaninmu a yau? Ƙungiya ta raba, wani ta wani ya raba, wani ya raba. To mu daga cikin da'awar mu ta 'yan salafiya zaka ji muna faɗa, don haka zaka ji 'yan ƙungiyoyi suna jin haushin abin da muke faɗa. Kamar da nace ni dai ba zan wata ƙungiya ba. Ina fatan fahimta. Mu muna kan kitabu wa sunna, Ahlus sunna ne, amma ni ba zan ƙungiya Izalatul Biɗa ba, ba zan shiga ƙungiyar Izala ba, ba zan shiga ta Fitiyanu ba, ba zan shiga ta kowa ba. Amma wanda yake akan daidai Qur'ani da sunna muna nan tare da shi, ko waye, ko a ɗariƙa yake, ko kai ko Iblis ne yayi faɗi daidai, to za mu ce wannan abin daidai ne. Ina fatan fahimta. To ballantana Ahlus sunna ɗan Izala kenan ko? To nan ma ta kusa, amma ni ba zan ƙungiya ba. Kuma Darul Hadith shawara ta yanke babu magana ƙungiya da ƙungiyanci. Wannan shine shawara. Ina ma in ba manta gab da rasuwar Malam Albani abin da ke faɗa cewa za mu rubuta officially mu kai wurare daban-daban cewa mu ba 'yan jama'atu ba ne, don haka 'yan jama'a tana taro ba ruwanta da mu, ba 'yan ƙungiyarta ba ne. Amma in musulmi suna taro muna nan tare da su. Ina fatan fahimta. Mu ba 'yan ƙungiyar Izala ba ne, mu ba 'yan ƙungiyar wane ba, 'yan Fitiyano ba ne. Kada wata ƙungiya ce mu nata ne, balantana a amfani da shugabancin ko da a ce za a mana wani hukunci akan wannan abin. Amma Allah bai sa yayi wannan ya kai ga wannan ba, har Allah ya shiransa. To ana fatan fahimci wannan abin. Yawwa, to wannan sai ce wacce na ban limana ha anhu sallallahu alaihi wasallam, saboda nisantar abin da manzo Allah sallallahu alaihi hana cewa mali arakum izina, me yasa na gan ku duk kun rarrabu? Wannan hadisi da cikin Sahih Muslim ba ku manta ba. Annabi ya fito ya gansu kowane tsibi tsibi haka, sai ce mali arakum izina, na gan ku duk kun, me yasa kuka yi haka? Ai shedan haka yake so kaza. Annabi ya faɗa akan wannan abin. Allah sa mu dace, Allah shi kiyaye. Yanzu jama'a ba masifa ba ne, yanzu ana yaƙi a ƙasar Falastinu da musulmi.
Amma Misira tana ganin ba ita ake yi ba, Saudiya na ganin ba ita ake yi ba, kowace ƙasa tana ganin ba ita ake yi ba. Duk wanda zai magana fa ta fatan baki ake fa. Amma fa da kai da wanda ake kashewa da wanda ake jefa fa duk abu ɗaya ne fa a wajen Allah. Sunan ku musulmi. Duk abin da ya shafi musulmi a ko ina yake, in inyamuri ne musulmi, to ya fi ɗan uwanka Bahaushe ko Bafulatani wanda ba musulmi ba. Ina fatan fahimta. In ba ka tafe ne, ba shine dai Bahaushe rena ba ko? To in ba ka tafe ne musulmi, wallahi fa ɗan uwanka Bahaushe ko Bafulatani ko Bayarabe wanda ba musulmi ba. Wannan shine abin da Allah ya karantar da mu. Da haka mu ba mu da boda, mu musulmi duka abu ɗaya ne mu. To amma wa'annan Turawa sun nasu aikin, mazhabobi sun yi, ƙungiyoyi sun yi, duk an raba kan mutane. Da haka in ana neman masu haɗin kan musulmi a duniya, a daina zuwa a samu wannan ƙungiya da wannan ƙungiya. Mu 'yan salafiya mu ne masu neman haɗin kan musulmi a duniya. Yadda kake ganin kowa muna ji shi ɗan uwa musulmi ne, in dai musulmi ne, to haka muke kallo. Da haka mu a wajen mu da ɗan Izala Jos da ta Kaduna da ɗan Fitiyanu da ɗan wa yake take da suna ne, ɗan Ahbabu da Ushaku, duk wanda yake in dai musulmi to mu ɗan uwanmu ne. Kuma idan yana buƙatar taimako, inda Allah ya ce wal mu'minu wal mu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, za su je ga wilaya. Da haka da aka so Bola Tinubu ya so ya faɗa wa ƙasar Nijar da yaƙi, muka ce ba mu yadda ba. Za ka yaƙe mu, ka zo ka yaƙe mu kawai shikenan. Dan 99% na mutanen Nijar musulmai ne. To za ka je ka yaƙe wanka musulmi kawai saboda wata ƙungiya, wata ECOWAS. To kaga a ta'assubul hizbi kenan. Shine saboda su ƴan ƙungiyar ECOWAS ne za su kare ra'ayin ECOWAS a kakkashe mutane. To Allah shi kyauta. Saboda kuma wal qauli sallallahu alaihi, saboda manzo Allah yana cewa kunu ibadallahi ikhwana, ya ku musulmi ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Abinda Allah ce kenan, mu zama ƴan uwan juna a din da musulmi yake dan uwanka ne musulmi. Allah samu dace. Na biyar mala ce taqdimu hululin shar'iyya waqi'iyya wa hakima linnawazil wal mushkilati asriya arrahina. Na gaba shine daga cikin aikin mu mu 'yan salafiya da amu shine taqdimu hululin shar'iyya, shine gabatar da warware mas'aloli na shari'a musulunci, waqi'iyya na waqi'in da muke ciki, current affairs da muke ciki, wa hakima da kuma wato kuma mai ta zama mai hikima, linnawazil ga wasu abubuwa da ke faruwa. Annazila shine mufrad na nawazil. Nawazil jami'i na mene? Nazila. Nazila shine wani abu da ya faru wanda yake buƙatan treatment urgent a yanzu haka. Misali, wani abu ne ya faru ba a san shi ba a baya, to ya za a yi da wannan matsala din? To yana daga cikin aikin da awar salafiya shine gabatar da shawarwari na shari'a wajen tunkarar waɗannan nazila ɗin. Ina fatan fahimta. Wal mushkilat al asriya arrahina, da kuma mushkiloli wanda muke da su a wannan zamani, arrahina, wanda suna nan a jingine a kanmu, suna buƙatar a warware su. To har yanzu muna da salafiya tana gabatar da waɗannan shawarwari ɗin. Da haka za ga Malam Albani, Allah ya rahama, da su Malam Jafar da Malam Abubakar Gumi, in dai kana bin karatunsu to za ga shawarwari suna da yawa a ciki. Kun fahimta? Shi ma Malam Albani cewa ke abin da yake galiban shawarwar Malam Abubakar Gumi ne yake ɗauka. In sun je karatu, malam sai ce da kun yi kaza, kun yi kaza, sai a ce Allah akbar a wuce, shi kuma sai ya zo na rubuta. Shi sa sai fara implementing ɗinsu. In kana bin karatun malam zai ce da an yi kaza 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 ya kamata a ki, zaga akwai shawari. Haka Malam Albani. To daga cikin aikin da wasu lafiya shine gabatar da kallon matsalolin rayuwa da ba da shawara, irin shawarar da ce da addinin musulunci, ba shawara wadda ke nesa da addinin musulunci ba. Domin cikin abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama akwai wadatuwa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. Don haka idan aka zo siyasa zaka ji mun ce to ku zaɓuwa ne. Kun fahimta? Sai mu ce kar ku zaɓuwa ne. Mu ku kuna kallon kamfen ne, su 'yan siyasa kamfen suke kallo, amma mu a wajen muna aikin da awanmu ne. Ina fatan fahimta. Muna gabatar da nasiha ne da ƙoƙarin warware matsaloli da musulmi suke fama da shi. Sai ka ji mun ce wani je ka shiga Ka shiga fatin APDP ko kuma wata kaza. Sai ka ce, to mala, ai kun ce demokradiyya kafirci. Ce a ƙwarai kuwa, amma je ka shiga. To kaka ruɗe, ana ƙwarin warware wata matsala ne wadda baka isa ka warware ta a yanzu inda ake baka shiga cikin wannan lamarin ba. To yana fata kun fahimci wannan abin. Za ka yi mu ce mutane ga sana'a kaza, ku je ku yi kaza, a'a, ku daina yin sana'a kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Yana ga cin abin da yake cikin. Don haka in ka ji mun sa baki a current affairs, kar ka ce su malam wane ba haka suke ba. Ba ruwanmu da su. Su ma su tsara tasu da'awar, mu kan ji tamu tsarin da'awar, to su ma su je su tsara tasu da'awar. Shi a tashi da'awar shine ba magana a current affairs. Akwai wanda kuma a tasu da'awar ba a magana akan shugabanni in sun yi zalunci. Ina fatan fahimta. Akwai wanda su kuma suna nan kwance suke a gaban shugabanni, duk da aka shuka haka za su yi kawai, shikenan. To mu da mu da'awa ba haka take ba, ku ji jama'a. Ina fatan fahimta. Muna da ruwa da tsaki full akan current affairs, gwargwadon yadda maslaha ta kama haka za mu sa baki a cikin wannan lamari din. Allah samu dace. Na shida, wanda shine ƙarshe, malanci as-sa'yu na husni fi hayatin islamiyya rashida ala minhajin nubuwa. Shine as-sa'yu, struggling, yi kai komo na husni fi hayatin islamiyya, wajen ƙoƙarin samar da, farar da, wato samar da wata rayuwa ta musulunci rashida wadda ke shiryayya, ala minhajin nubuwa, wadda ta gudana a tsari na annabta, wa insha'i mujtama'in rabbani, sannan kuma da samar da wato society, jama'a wanda suke gudanuwa a bisa tsarin Ubangiji, wata ɗabi'u hukumillahi fil ardi, da kuma tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Ina fatan fahimta. Ya daga cin abun nan namu. Sai ce intilaqan min manhaji tasfiya wa tarbiya, amma za mu tafi akan wato manhaji da na tasfiya. Ma'ana tasfiya shine tace duk abin da a introducing ga mutane, duk abin da a gabatar da mutane ko a tarbiyyance su a kai, to a tace a tabbatar da mai kyau ne, daga Allah yake, daga manzon Allah yake, kuma ingantacce. Shine a tasfiya din. Ba za mu zo mu bautar da kai da tatsuniya ba. Wane ya mafarki, a ce to an yi mafarki a ringa daren Juma'a a yi raka'a 10,018, sai mu ce a ina hadisi? Babu. Sai ce to ba abin nan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ba za mu ansa ba. Yau sai an tace da ka ce raka'a 10,018, hadisi ne zo, eh, ya inganta, to ya tabbata, sai ce to eh, mutane su ringa yi. Amma me za mu watsi da shi? Hamlul asamil al imani, riƙe sanda yana daga cikin imani. Ina yake? Sai abdu sai ga hadisi ne zai ce to ba za a gina mutane akan riƙe sanda ba. Kun san da haka sukan ga wahal da mu wallahi. Wallahi a lokacin malam da sandunan mu muke yawo. Farkon izala ba da rawani duka, ni ma ina da runa, za ga mu da rawani mai jelan nan har ƙasa. Ina fatan fahimta. Da kuma sanda, saboda an ce mana hamlul asa sunnatun min sunan anbiya'i. To ko an ce mana annabi ya faɗa, kuma mu ba magana ta cewa inganci ko bai inganta ba. Sannan aka ce mana rawani kuma sallah ɗaya da rawani ta fi sallah 70 da babu rawani. To kai za ka yadda? To ashe an tarbiyyace mu akan abin da bai inganta ba ne. To mu da awanmu shine sai an tace, sai a gina mutane akan wanda ke tataccen tukuna. Allah sa kun fahimci abin. Duk kawai na abu haka za mu yi su a intilaq ya ce min manhaji tasfiya wa tarbiyya. Jama'a kun fahimci abin ko? To Allah sa mu dace. To kun ga wannan magana wallahi tana da haɗari faɗinta a yanzu, cewa as-sa'yu na fi hayatin islamiyya rashida, ƙoƙari da struggle wajen samar da rayuwar musulunci shiryayya alamin hajjin nubuwa, da bisa tsari na annabta, wa insha'in mujtama'in rabbani, da samar da society wa al'umma da ke gudana a bisa tsarin Ubangiji, ba tsari na kafirci ko kuma na gargajiya ba, wa tadbiqi hukumin lafil ard, da kuma tabbatar da hukuncin Allah bayan ƙasa. Abinda arnan duniya ba sa su ji kenan gaba ɗaya. Duk kana so kai sun tada hankalinsu, to a ce ma a kira jihadi. Ana magana jihadi na ce to ka gani jihadism su ne kaza da kaza da kaza. Ana cewa a tabbatar da hukuncin Allah bayan ƙasa, a aje hukuncin mutane, sai a ce to wannan shi ma terrorist ne, terrorist, fundamentalist, ɗan tsaurin ra'ayin addini. An ta jifanka da liƙiba kenan daban. To kuma fa a definition na demokuraɗiyya fa, Ta halastar da kai da'awar ai maka shari'a musulunci fa. Haka ne? Me definition na demokradiyya? Me democracy? Government by the people, for the people, to the people, ko? Shine gwamnatin da mutane suka samar da ita, wadda suka yarda za su yi don amfanin mutane. To mu sai al'umma sai muka ce to mu ga wannan gwamnati ita muka yarda da ita. Me laifinmu? Ina fatan fahimta. Sannan mu tsarinmu kuma yana da alaƙa da Ubangijin wanda ya halicci halittu gaba ɗaya. Amma sai a ce ka zama ɗan ta'adda. Har ya wayi gari, an wayi gari, wanda ya ce yana son shari'ar musulunci a bayan ƙasa a matsayin mai laifi ake kallonsa. Musulma suna ƙyamar faɗin haka ɗin. Musulma suna ƙyamar faɗin haka. Wani wa'azin wallahi wannan wajen ba zai, in ya zo sai dai kauce wajen, ba zai faɗa fassara wannan wajen ba. In aka zo inda ake magana sai daga ana, in aka zo magana jihadi a Qur'ani ko aka zo magana gwamnatin musulunci sai ga ana ta kwana, sai ga ana ta zizza, ana wu amma za a wuce munafakan banza, munafakan wofi. Ina fata mun fahimci wannan abun. Right ne aka ce muna da shi. Yanzu aka ce mai yawo tsirara yana da right. Kun gane? Yanzu in kuka ce za ku yawo tsirara, akwai ƙasashen da ‘yanci ne mutum ya yawo mene? Ya yawo tsirara. ‘Yanci ne mutum ya kafa gidan zina. Ko ba ‘yanci ba ne? Ku ne ba ku sani ba, ku usazai. Yanzu idan ka zo nan Zariya ka samu lasisi da komai da komai, ka sai gida da CFO da duk ka'ida, ka cika ka'ida, sai ka ce kulob za ka yi na shaƙatawa na raye da kuma ga ɗakunan mata masu zina, wadda ta ga dama ta kata, ba wanda kawai laifi fa. A Najeriyance baka kowa laifi ba fa, in ba ku sani ba. Ko mutum ya laifi, ko ka buɗe shago mai kyau ka ce giya za ka ringa siyarwa, ba ka yi laifi ba a Najeriyance. Iyaka doka ce za a ce ka ringa ba da kuɗin haraji. Ba nan wani ciyaman na Sabon Gari, Allah tsare shi ba, wannan ciyaman na Sabon Gari na yanzu ɗin nan, me sunan shi ma? Na injiniya ne? Yawa, Muhammad Usman. Ai a lokacin da ya zo da zafi zafi ya ce mene? Ya haramta shan giya, ya hana kulab, ya hana kaza. Muna tafiya da Malam Abraman Jani ne, dariya na ce, kaga Jani ce eh, wala ba zai iya ba. Ce kamar na ce to ka jira ka gani. Sai dai su ma duk bugaggun ne, amma in dai a Najeriya ne bai isa hana su ba, saboda tsarin haka ya bayar. To duk wani ɗan shegiya da astaghfirullah, duk wani shege da wani abin nan sai ya ce wai shi yana da yanci, amma wanda ya ce a mai hukuncin Allah da ya saukar daga sama rahmatan lil alamin sai a ce wai bai da yanci. Da Allah ku daina da alƙab da ake jifan ku da shi, su daina damun ku. Ku yi ta Ibn Taymiyya, ina fatan fahimta, yake cewa idan son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ta'assubanci, to ku ce da ni nasibi. Idan kuma san iyalan gidan manzon Allah shine rafidanci, to ku ce da ni rafidi. Ni duka ina son su. Duk abin da ku ce mana ku gama faɗa. Kun wallahi da ku ji wannan magana a sa'ai surugulin aikin da muke kenan. Wallahi da gaba ka zo ci wallahi ba ma son demokradiyya. Wallahi ba abin da ta tsina sai sharri a bayan ƙasa, ba ko da ta tsina na mun dai gani gashi nan yanzu ga ta nan a Falastinu, a Rasha ta kai har Ukraine, an mata taron dangi, an kawo Ukraine da taimako. Ukraine ɗin ƙasa ce wadda tana da tasha ta nukiliya, tana da makamai, tana da kuɗi, tana da population. Amma dukkan Europe suka haɗu suka tara kuɗi da America da ina ne da makamai aka kawo wannan, aka yi maza aka yi taro, aka ce Rasha a sa mata takunkumin hana siye da siyarwa, aka sa mata takunkuma da yawa. Shi Putin aka ce an hana shi zuwa shiga ƙasa kaza, an hana shi yawo a duniya kaza da kaza. Kun gane abin? Kuna fahimta abin kuwa? Sai ga kuma Isra'ila ta zo ta faɗa wa wata ƴar ƙaramar ƙasa mare makami, mare sojoji, tana ta antaya masa bama-bamai da kisan gilla. Har yau bom ɗin da Putin ya sa shekara 2 bai kai 1 over 3, kai bai kai 1 over 10 ba, ko 10% na Bom ɗin da Isra'ila ta ajiye a ina? A Falastinu. Kuma kaga ɗan iyakan wajen. Kai, shekara 20 da Amerika ta yi a Afghanistan ba ta saki bom ɗin da Isra'ila ta saki a Gaza ba yanzu haka. Kuma so ake kashewa mata da yara musulmai. To za a taimaka yanzu kenan? Sai wai kuma ga wannan shugabannin demokuraɗiyya, iyayen demokuraɗiyya ɗin nan da nan sun je sun ɗebo makamai sun kawowa. Ai kaga da sai a can wajen Rasha Ukraine, Rasha mai ƙarfi, Ukraine ƙarama mara ƙarfi, sai aka taimaki mara ƙarfi ko? To ai da nan ma sai a ce to yanzu Isra'ila mai ƙarfi, Falastinu mara ƙarfi, ai da aka ɗauko makaman sai a kawo wa kenan. Amma sai aka kai su ina? Sai aka kai Isra'ila. Kuma aka yi dikiran ɗin waɗansu su Abu Ubaida da su aka ce mene? Wanted, ‘yan ta'adda ne. Jama'a, ku ji wannan abun. Wannan ita ce demokuraɗiyya ɗin. Shine Allah ya sa Turawa da ke suna bibiyan media suka gane cewa ashe ƙarya ake masu. Ƙaryar demokuraɗiyya ke yanzu tana nan ta kama da wuta Turai. Kullum zanga-zanga ne, rubuce-rubuce ne, gashi nan ana ganin kamar za su daina. Yau gashi an shiga wata 3 amma ba a daina wannan abubuwan ba. To mahali shai shine babu adalci a cikin tsarin demokuraɗiyya ɗin, sharri. Duk ƙasar da take zaune lafiya, dan aka je aka sa mata demokuraɗiyya, to ta shiga uku. Ina fata an fahimci wannan abun. To daga cikin da'awar salafiya akwai ƙoƙarin struggle wajen samar da haka ɗin da kuma tabbatar da hukuncin Allah a bayan ƙasa. Kun ban tambaye ku, da hukunci na demokuraɗiyya da hukuncin musulunci, wanne ne fi ba da kariya ga ɗan adam? Wanne ne fi zama rahama ga ɗan adam? A musulunci idan ka sai idan a demokradiyyar mutum ya sata, me ake mashi? An kama shi da sata, a ci shi tara ko a tura shi gidan yaro, ko ba haka ba? Wannan ya magance sata? Idan ɓarawon da ya sata a Soba ya zo nan ya zauna kusa da kai, ka san ɓarawo ne? Ba zai ƙara wata satar ba? In ya koma sabon gari can ma, ka san ɓarawo ne? Ba zai ƙara wata ba? Amma a tsarin musulunci sai aka ce mene? A cire mai hannun dama. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan duk inda ya je ba a gane waye shi ba. Kana ganin mutum babu hannun dama, ai dole ka duba ina waye ka take, ko ba haka ba? Ina ne alaban ka take, ko ba haka ba? Yanzu wannan tsari ya kawo protection ka a ringa yin sata, ko ya improve, ya ƙarfafa a ringa yin satar. Shi sa sai a Najeriya sai wani ya je ya sace kuɗin mutum miliyan 500, miliyan 300. Iyaka in za a je kotu ya samu wasu masu baƙaƙen kaya da necktie kamar guda 100, ya ɗauki wani ɗan tsakure ce gashi ku je ku kashe, ku je a yi ta rikici kawai, shi ke sai a ta yi. Tun da aka fara, me aka taɓa tsinanawa? EFCC ta kamo kamar ga sai ka ji abin shiru kwana biyu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ashe tsarin musulunci ya haifar da me kenan? Rahama. Cire hannu rahama ne ga ɓarawo. Shi ma yanzu hannun ba zai sake zuwa ɗauko wani ba, domin yana gurin kai ɗauka ya rasa ɗayan. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan kuma ya ja wa dangi abun kunya. Dangi ba su taɓa yadda ɗan su ya je ya sata ba, don ka a ja masa abun kunya ce ai ɗan ɓarawo ne. Wanda in ka tsaya za ka yi lissafi game da hikimar da ke cikin abin da Allah ya sa haka ɗin, tana da yawa, lacca ce mai zaman kanta. Ina fata kun fahimci wannan abun. Musulunci sai ya kawo mene? Cewa a hana cakuɗaɗɗe ne ya zama maza da mata. Mata su sa kaya su rufe jikinsu, su daina zama cakuɗe maza da mata. A demokradiyya kuma aka ce mene? Halas. Ba ma wai halas ba, mustahabi ne su a demokradiyya, ko ba haka ba ne? Wato ana son ma a ringa yin haka shine wayewa. To a tsarin demokradiyya haka ɗin mai haifar? Ya haifar da fyaɗe. Yanzu ka je duk ihun fyaɗen da ake nan, ka je Turai, Amerika, ana nan ana yawan fyaɗe, ƙasar Indiya fyaɗe, ƙasar Chinese, ko ina fyaɗe. Cases na fyaɗe wallahi wanda suke a ƙasashen ba a san iyaka ba. Ko a nan Najeriya, cases na fyaɗe da ke kudancin Najeriya ya ninninka na arewacin Najeriya ɗin nan. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma musulunci da ya ce kai wani abu, ba an hana fyaɗen ba kenan? Ai baka maganta balantana menene.
Ba te magana balantana, amma nan ta fito da rabin nono waje, ta fito da ɗowe, ta yi wannan, ta zo tana karare a gaban mutum. Shi kuma an ce kada ya aure saboda bai gama digiri ba. Ina to kaga shikenan, sai dan samu dan Coca Cola dan bata kawai shikenan. Ko ba haka suke ba? Da dai abun da ba zan faɗa ba, kawai shegen ya sa ta amsa. Ina fatan fahimta. Ba haka suke yi ba? To wannan wace irin ɓanna ya haifar? Ƴaƴa nawa aka haifa marasa iyaye suna wulaƙanta. To tsari na musulunci tsari ne da adalci, amma tsari na demokuraɗiyya tsari ne na ƙarya da yaudara da cin amana. Su ma abin da muke kira da dukkan tsarin demokuraɗiyya da tsarin da Rasha take bi na kwaminisanci da ita da China da duk tsarin gargajiya ake bi, duk a watsar da wannan, ku zo a kwatanta na addinin musulunci. A gaida duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta je ta huta. Mun ba ta hutu in dai za a tsarin addinin musulunci, wala ta je ta huta. Ai duniya ma ɗinke, Allah ya riga ɗinke ta. Ko ba ɗinke take ba? Ɗinki menene? Alkitabu wa sunna. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka muna kira kowa a watsi da dukkan wani tsari da ya saba na shari'a musulunci, hatta arna duk a zo a yi wannan abun. Na taɓa gaya muku a ƙasar America akwai state ɗin da suke cewa wai su ba musulunci za su yi ba, amma sun yi da complete za su yi tsarin shari'ar musulunci, saboda sun gane nan ne mafita take. Allah samu dace. Amma kai kuma soko saboda wai ka iya digiri, ka yi PhD, wai kana ka gane ko? Yanzu ka gane zamanin can mala ya kamata a duba zamani ma. Ko ba ka suke ce mana ya kamata a duba zamani, a zamanantar da addinin ma. Wai saboda kai boko, Allah dai kyauta. Addini baya amsa zamanin shi. Sai ce almabna ala qawli ta'ala, wanda gina akan faɗin Allah madaukakin sarki, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Allah yake yaban manzan Allah san cewa yana karantar da su alkitabu shine Qur'ani, wal hikima da sunan manzan Allah. Imam Shafi ce dinda kaji an hada alkitabu da sunna da alhikima, ana nufin alkitabu wa sunna kenan, alquran wa sunna. Kun fahimta ko? To daga cin abin da annabi Muhammad suke karantarwa shine wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su alqur'ani, wal hikima da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuzakkihim, sannan kuma yana tsarkake su da dukkan wasu abubuwa marasa kyawu. To ma akan haka muke tafiya, akan ta da mutane Qur'ani da sunna, a tsarkake daga abubuwa da kyau. Sai ce wadi'ina nusba a'yunina qawla rabbina subhanahu li nabihi, sannan muna dora ganinmu da idanunmu zuwa ga faɗin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki da ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, fa imma nuriyannaka ma na'iduhum, fa imma nuriyannaka ba'da alladhina na'iduhum, ko dai mu nuna maka wasu ɓangaren abubuwan da muke masa alƙawari, aw na tawaffayannaka, ko kuma anshin ranka baka ga komai ba, fa ilaina yurja'una, wajen mu za su dawo. Kun fahimta? Wannan yana da kyau ku fahimci wannan abun. Yanzu zai ce mana malam yau kwana 3 kenan kana ta magana, kwana 4 kana ta magana akan kaza da kaza, wannan abubuwa din. To yaushe za a yi wannan abubuwa din? Abin da ke ci da zucin waɗansu kenan. Yana ga cin abin da ya shafi 'yan Boko Haram. Yaushe to ana ta wa'azi su malam Jafar kun ce yaushe? A'a, ai ba hannunka yake ba. Lasta alaihim illa man tawalla. To in yafa me zai faru? Fa yu'adhibuhu. Ina fatan fahimta. Mai wa'azi innama alaikal balag wa alainal hisab. Abin da ke kanka shine ka isar da faɗin Allah madaukakin sarki. Abin da kanka shine wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Amma shiryawa da tabbatar da abin to ba a hannun dan adam yake ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka mu ba mu ce dole dole yanzu sai mun ga cewa mutane sun zama yadda muke tsammani ba, sai sun zama yadda aka, a'a, mu dai kun ji tsarin za mu tafiya, abin da kuma ke nema kenan. Allah shi ke iya zartar da abin san da ya ga dama. Da wani fatan fahimci wannan abin. Don Allah ce wa in ma nure naka ba'd alladhina ilm, ko dai mu nuna maka ɓangaren abin da muke nuna masa alƙawari cewa za mu baka nasara, za mu kaza, za ka ci su da yaƙi, za ka kaza, aw na tawaffanaka, ko kuma mu ƙyale mu kashe ka, mashiranka baka komai ba, amma fa ilaina yurja'una, dan adam wajen mu zai dawo. Shine in sun ba abin da ka faɗa sun tsira, Idan sun ƙi bi, to za su dawo wajenmu, za su girbi abin suka shuka. Da haka ya ku ƴan uwa, musamman matasa da sauran ƴan uwana, wato ku daina gaggawa, isti'jalu thamara, gaggawan cin nasara akan abin da kake yi. Daga cin matsala sai ka ce ana ta wa'azi, wai yaushe za a gyara, a tashi a ci ubansu kawai. Ka ƙara jagwalawa ne, ba daga cin manhajin salaf yin haka ɗin, a tashi a ci ubansu. Ina fatan fahimta. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai akwai masu zafi irin ka, ko ba haka ba? Cewa suke, ya Rasulullah, wallahi wannan cin kashin ya yawa, a tashi ai jihadi mai yaƙe su, ba muna tare da Allah ba? Sai Allah ce a'a, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata. Baka ga wanda suke cewa ai Allah shi ta ku riƙe hannunku, ba lokacin yaƙi ba ne yanzu. Wa aqimus salata, ku je ku yi sallah tukuna, ku samu tarbiyya, addinin ma ya zauna sosai tukuna a zukatanku. Kai ka ɗauki makami za ka yaƙi wani, amma baka san Allah ba, baka da tauhidi, baka da aƙida mai kyau, baka da kaza. Wancan samun aƙida mai nagarta ya fi maka wancan yaƙin wallahi. Samun imani da bautar Allah mai nagarta ya fi maka wannan abun, amma duk ka ƙetare waɗannan, ka ce kai dai a ɗauki, mahaukaci ne kai kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sai shi ba a ko fu aidiyakum, ku riƙe hannunku tukuna, ba yanzu ba tukuna, amma ku je ku yi ta sallah. Ina fatan fahimci wannan abun. Har sai da aka kai lokacin da Allah ce to uthina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadirun. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. So mu ba ma gaggawa. Dan adam ka kai gaggawa ya kai dan da'awa, in dai salafiyanci kake to ba magana gaggawa, sai an yi an gama yanzu yanzu. Kuma dan ka yi ba a yadda ba, ba a ɗauka ba, bai sa gwiwa ka tai sanyi ka fasa. Kun gane? Ka san wani ya fara bai ga ya fara shahara ba, bai ga ɗalibai sun taru a gaban shi, sai ga duk gwiwa ta sanyi, sai ce to ma ba su ballantana kuma ya haɗu da cikas. Yana wa'azin ana cewa ƙarya ne, a haɗa shi da 'yan sanda, a haɗa shi, sai ce to ma shi kenan, ai dama ina da digiri na, shi kenan, ku kai kanku, sai tafi Abuja. Eh, haka ne ko malam? Ina ba ta fahimta. Ai ba shi sa annabi faɗa cewa ya yi mafarki ya ga annabawa an masu fareti. Ya ce na ga wa annabin wa ma'ahu rajul wa rajulani. Ya ce na ga wani annabin ya yi wa'azi ya gama kaf, mutum biyu ne ke tare da shi. Wani annabin kuma ya yi wa'azin mutum ɗaya ya gazgata shi. Wa nabin wa laysa ma'ahu ahad. Wani annabin ya gama wa'azin ba kowa daidai da shi. Shin wannan annaban sun yi wa'azi ko ba su iya ba? Suna da usulubi ko ba su da shi? To ƴan usulubi mun ba ku amsa. Ina fatan fahimta. Eh, ga assignment nan ko ƴan usulubi. Sun wa'azin kakaf, wannan biyu, wannan ɗaya, wannan ba wanda ya gazgata shi. To amma Allah ya faɗi sauran. Wasu ma kashe su aka yi ma, ba wai maganan ba ma su tsira a bisu ba ne ma tukuna. Ina fatan fahimta. Don haka wanda yake kanta tsakanin shi da Allah, ba wai taron jama'a ba, na'am.